To jama'a masu kallo mu da sauraro, salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da dai muka saba a koda yaushe cikin shirinmu na tattaunawa, yau dai muna nan tare da wani matashi wanda ya gwagwarmaya a matsayinsa na mai kare hakkin ɗan adam saboda cin zarafi da shauransu, kuma yana da matsayin Director General na kamfanin, wato gidan talabijin ɗin na Baba Alhaji Amadu Dan Fullo, wato DBS kenan, wanda aka fi sani da Dan Broadcasting System. Yau za mu tattauna da shi dangane da batun rashin haɗin kan wato musulmai a ƙasar Kamaru, ko mecece matsala, ko kuma wani magani za a iya kawowa domin ganin cewa an magance wannan al'amari. Darakta, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla da ka ba mu daman tattaunawa da kai na ɗan lokaci domin ji daga bakinka yadda al'amura suka kasance, musamman ma na musulmai a ƙasar Kamaru, saboda musulunci na ɗaya daga cikin wato addini bayan addinin Krista, sai musulunci ya zo na biyu, amma sai zamana cewa a halin yanzu an kasa wato gane kai, an kasa haɗa kai tsakanin wato musulmai, wanda kowa yake jin zarensa a sashinsa. Da farko, darakta, mecece matsala?
Alhamdulillah, summa alhamdulillah, Malam Zakari, ina maka sannu da zuwa da wannan ziyara da ka kawo mana a kamfaninmu na gida Alhaji Baba Amadu Dan Fullo. Sa'annan kuma muna yi ma Hausa Bakwai godiya da irin ƙoƙari da suke yi na faɗakarwa, ilmantarwa, yaɗa al'adu na Hausa Fulani, sa'annan kuma yaɗa tarbiyya na gari wanda ke tarbiyya ne na addinin Musulunci. Tambayan da ka yi tana da ma'ana da gaske, ta inda a yau, Malam Zakari, 'yan uwa tsakaninmu musulmai, musamman Hausa Fulani a ƙasar Kamaru, ko da in ce abin ta zama gama gari, amma namu ya fi taɓarɓarewa. Menene ya kawo illar abin? Su ne abubuwa kamar haka da zan iya gaya maka, Malam Zakari. Abu na farko, idan shugabanci ta kai hannun jahilai, na farko. Abu na biyu, masu son rai. Na uku, masu kwaɗayin abin duniya. Al'amari takan taɓarɓare. Wannan shine farkon abin da zan iya gaya maka. Abu na biyu, idan mutane suka zama da gulmace-gulmace, ƙage, sharri, ƙazafi hanyar neman kuɗi, yana haddasa rashin haɗin kai. Abu na biyu. Abu na uku, idan ya kasance masu riƙe da ragamar shugabanci ba su yi taka tsantsan wajen tarbiyyantar da al'umma, tarbiyya ta addinin Musulunci, tarbiyya ta boko hakikatan, sa'annan kuma tarbiyya ta gida, wanda yake nuna maka wannan na gaba da kai ne, wannan wanda yake ƙasa da kai ne. To amma yanzu sai ga mu mun kasance a wani lokaci abin mamaki, wanda mu ya mu ba mu son juna, saboda na san ka iya, amma kai ne maƙiyina. Na san ban iya ba, in ɗauki ragama in wuce gaba. Malam Zakari, ire-iren ababe haka su suka ɓata al'umma. Ina son ɗauki maka misali da yake channel ɗin namu international ne, ga ƙasashe da yawa da suka ci gaba a duniya, Malam Zakari. Idan ka ɗauki Yahudu, ka ɗauki Nasara, wanda an kwaɗaitar da mu game da sharrukansu har a cikin Alkur'ani, za ka ga abin da ke yin ƙarfin su haɗin kai ne. Kafin Bayahude ya cire kuɗin shi ya ba mu wani da ba nashi ba, sai kuɗin nan ta yi juyayeniya, in ji malaman, wato malaman tattalin arziki, tsakanin su kamar so 10 tukuna ya shiga wani kabila. Amma a wajen mu, Malam Zakari, ko makaranta ka buɗe, in dai a cikin al'umman ka kasa, to a nan ne za su mai maka kazafi, a nan ne za su makulla maka sharri. Za a ɗauki yara ga inda makarantar ka yake kusa, kai su gaba. Malam Zakari, ɗauki anguwanmu mana, anguwar Hausawa yanzu haka. Ina ɗaukan maka misali da kamar New Bell da sauransu. Da yawan attajirai sun yi yunkuri su yi haka. Duba ga cewa suna fara yi, wa'yansu za a ɗaura musu sharrin yanke kawunan mutane, wasu za a ƙulla musu sharrin kaza kaza, wani kuma za a shiga cikin rayuwar shi, personal rayuwar shi, a yi masa ƙage. Wannan ya sa a gefenmu An yi makarantu har faɗa muke yi, kowane shekara sai an ƙara kuɗin makaranta, amma sun gwammace su je su biya a wannan filin. Saboda me? Rashin haɗin kai, hasada ya shiga cikin al'amarinsu. To Malam Zakari, ai babu maganan tambaya ta inda mun riga mun san ga matsalanmu, principal matsalanmu, wanda shine mai hasada tsakanin juna. Malam Zakari, yau a cikin al'ummanmu idan ka zamto gwani, kai kam ka zama kai ne abin tsoro, dodo na al'umma. Duk abin da ake yunkurin yi maka, a duba kana da wani lam'a, babu wanda bai da kuskure a duniya, amma kowa rufa ma nashi asiri yake yi. Amma kuma baka ga a namu kana kuskure ɗaya ya zama gama garin mutane. Malam Zakari, ni nan da nake zaune a kusa da kai a ƙasar Kamaru, a cikin matasa, ina ɗaya daga cikin wanda suka yi gwagwarmaya, suna ƙoƙari wajen kare haƙƙin bil'adama. Wani irin ƙalubale ne ban samu ba har in kai wannan matsayin? Ai ni ganau ne kuma jiyau ne. A yau, Malam Zakari, ana shirye-shiryen takara, wa ya kira mu muka zauna tare? Ba za mu iya yi ba ne muke bibikon mutane? Za mu iya yi. Abin da ya sa abin ta zamto mana ƙalubale, saboda an ɗauki manyan makafi ɓata gari, an sa su a gaba. Su kuma wayannan makafi ɓata garin ba abin da suke son yi kamar haddasa sharri a cikin al'umma. Malam Zakari, wace al'umma ne za ta shiga ta ci gaba inda magananta kawai batsa ne, magananta kawai kalamai ne da ba su da kan gado? Ba a zama a yi tunani mai za mu yi mu tsira gaba ɗaya. Malam Zakari, wannan abubuwan nan sun kasance mana babban hatsari a cikin al'ummanmu. Malamai ba a daraja su, sarakai ba a daraja su, masu hukuma ba a daraja su. Komin girman ka, yaro ƙarami da bai kai shekarunka ba zai tsaya a gabanka ya ratsa zuciyanka ya gaya maka abin da ya ga dama. Shi Faransa suke kira impunité, kowa ya yi abin da ya ga dama. Malam Zakari, idan ka tafi ƙasan China, idan ka tafi ƙasashen da suka ci gaba, za ka ji mamaki, ɗan uwana. Za ka ga cewa kowa daga an ce ƙarfe 7 ai kuma kowa ya nitsu haka. Saboda me? Babu impunité, babu wanda ya fi ƙarfi a yi masa abu. Kana ji, shugaban ƙasa ne a ƙasar South Korea ya yi niyyar shigar da wata hukunci, hukuncin nan wanda zai hana mutane ƙasar su sake, ana niyyar a yi yunkurin a kore shi shugaban ƙasa. Amma al'ummanmu, ka shekara 20 kana sharri, kana nunkufurci, kana munafinci, wallahi tallahi Malam Zakari, in za ka je ka so shinkafa da mai da kantu ka raba ma mutane gaba ɗaya, sun manta da sharrinka gaba ɗaya. To wani irin al'umma muke so mu gada? To kaga wa'annan abubuwa, Malam Zakari, su ne ababen da suka ja mu baya, ta inda yanzu mu wai bibiko muke yi. Malam Zakari, ina son baka misali guda ɗaya. Tsakanin Briqueterie da New Bell, masu hankali da masu ilimi da masu ƙoƙari ba adadi birjik. Yau nan idan ka tafi wa'annan garuruka, za ka ga bayan sallah asubahi yadda yara suke tarbiyya, suke boko, suke ƙoƙari, amma dukansu sun gudu, ba su son shiga harkoki na siyasa da sauransu saboda tsoron cin mutunci. Saboda cin mutuncinmu ya zama wato ranar yamma. To Malam Zakari, wani irin al'umma ne mutum ya yi sama da shekara 30 shi kadai ake gani, shi kadai yake komai? Saboda me? Sun riga sun gane sirrin abin. Me sirrin abin? In ɗauki ɓata gari in yi amfani da su, in ɓata maka suna, magana ya ƙare. Malam Zakari, misali na ƙarshe da nake son baka don ka gane. A yau inda muke nan, ga babbar kasuwa ana yi a gefen kwanan New Bell. Kasuwan nan an zo an yi project ne, ga fente-fente ko ta ina ana yi. Za mu haɗu gaba ɗaya muna kunkuru, muna tafi. Mu ina namu project ɗin suke? Saboda ba a so masu ilimi su yi magana. Ɗan makarantu za a iya gyarawa da kuɗin gwamnati, decentralization ya bayar. Amma idan aka yi fenti, duk mu haɗu mu zo muna tafi. Gashi an yi Maison de la Femme a nan New Bell, an yi su cercle municipal nan, ko da abin da yake générer kuɗi ne, to na taimakon talaka yake a ciki? Wannan da suke bibi ko ni mai amfani su? Yan uwanmu da suke cikin anguwanni suke sayar da riguna a kan hanya, suna talla, suna wahala, da aka ce a taimaka musu, nawa ne suke da ƙarfi su ɗauki fasiri a Marché Central? Kana ce ba za a iya taimaka musu ba ne?
Ni ina yaƙi da ƙabilanci, ina ganin irin abin da ake yi. Malam Zakari, wannan étude da na yi ne, tsakanin unguwar Hausawan New Bell da Marché Central kilomita bai yi kaman 10 ko 6 ko 20 ba, amma wallahi tallahi ba mu da fatirai, ba mu da tsayayyun 'yan kasuwa, ba mu da kowa. Kawai mu zauna kawai a zango muna gulma, muna zagin mutane.
Galibin su ma baƙi ne suke da wannan shagunan ma.
Baƙuna yawa, galibin su kuma waɗanda ba 'yan gari ba, baƙi suke da wannan shaguna. Kuma na son jawo hankalinmu, nan da shekara 10 idan muka ci gaba da irin wannan, ko gidajen kakanninmu da kake ganin nan ba za su existe ba. Saboda me sa? An soma sayar da gidajen kakannin ma. Yanzu za ka ga wasu ƙabilu, wasu mutane daban ma sun soma zama a cikin gidajen dangi. To wa'annan abubuwa, Malam Zakari, bai ishe ka aya ba ta inda ba mu da haɗin kai, ba ma son juna? Malam Zakari, na ga wani abin mamaki. Ina gwagwarmaya, ina ƙoƙari, suna nan da ransu fa a nan anguwa, wanda muka tallafa mawa an zalunce su, an ci kuɗin wannan, an ƙwace ma wannan kaza, an yi ma wannan kaza. Idan kana cikin mujadala da kai da mai hannu da shuni, in ba ka da galihu, ba ka da wani tsayayye, ka zama kai ne banza. Talakawa kuma suke zaɓe, talakawa suke zaɓen ma kansu abin da zai cutar da su. Ta inda ka san ga wanda yake laifi, ya tabbata ga abin da yake zama matsala. Malam Zakari, in ban da abin mamaki, channel da muke da shi, ban ɗauki maka domain ɗin media yanzu guda nawa ne ya ci al'ummanmu? Ai ba yawa. Hausa Bakwai, su DBS ɗin, su channel dai wanda za mu iya gadara da su ba su da yawa. Amma za ka ga promotion wani abu daban aka ake yi. Za ka ga wanda suke irin aiki kamar namun nan, ko kasuwa za su bayar, ko mai za su yi, da muryansu suke yi, da ƙarfinsu suke yi, ba su fi mu kayan aiki ba, ba su fi mu kwakwalen yin komai ba, amma da su zo su yi a wajen mu, gwanda su je su yi a wajen wayansu. Duk wannan ko me sababinsa? Hasada da ƙiyayya. Malam Zakari, kai kana ganin abin normal ne? Bahaushe ya sama da shekara 70 a birnin Duwala, ya samu filaye da yawa, babu makaranta ko ɗaya na boko da muka assasa shi. Ga makaranta normal da za ka tafi ka dawo, kana ce normal. Wani irin attajirai ne ba mu samu ba.
Da kuma rashin asibiti.
Rashin asibiti, rashin makarantu, rashin goya marayu na asali, wanda suka yi ma yanzu suke bayan gari, ana jin haushinsu, ana ƙulla musu sharri. Malam Zakari, idan za mu yi hankali mu yi, ina tabbatar maka da cewa siyasan da kaga take ta tafiya ko yanzu, babu abin da ke tabbata shi sarautar Allah. Akwai canji yana zuwa dole. Ko yanzu ajilihi wa ajilihi, canji kam zai zo dole ne. Idan ba mu tashi mun yi ba kuma, za a yi muna gani. Malam Zakari, kalli mana misali, mun zama bambaɗawa kawai a cikin unguwa, ba ma tsinana komai. Saboda me sa? Saboda ba mu riƙe junanmu da daraja ba, da mutunci. Kuma ina faɗan wannan abin kullum ma al'ummanmu, wallahi tallahi billahi azim, akwai lokaci da idan ba mu wasa ba, mu za mu zama 'yan kallo. Za mu zama 'yan kallo. Ina tsammanin ma mun kawo wannan lokacin. Daga an ɗan naɗa mutum ɗaya a cikin 1000, sai mu riya cap, mu je mu haɗa taro, muna tafi, muna murna. Mutum ɗaya a cikin 1000. To me yasa ba za mu jihadi a mu samu mutane birjik bila adadin ba? To wannan matsala ne ai.
Madalla, darakta, yayin da aka kasance aka san ire-iren waɗannan matsalolin da ka gindaya su, waɗanda suke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, wanda yake hana ci gaban wato musulmi a wannan ƙasa ta Kamaru. Muna neman magani yanzu, ya za a yi a magance wannan matsalar?
Magance abin kawai, Malam Zakari, hanya biyu ne. Na farko hanyar Allah, hanyar addu'a. Amma fa Allah ya ce, "Wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Bayan Allah ya sa sarautarsa da roƙon Allah da ake yi, da kuma a dawo da al'adunmu na asali, mu fita Yahudanci da sharri, mu dawo da al'adunmu na asali na kunya juna. Yaro ya san na gaba da shi, na gaba da shi ya tausaya ma yaro. Matukar za ka tsaya yarinya mai ƙaraman shekara kai mata maganar banza, ba za ta daraja ka ba. Matukar za ka kaskanta kanka a cikin al'umma, ba wanda zai ɗauke ka da daraja. To idan ba mu dawo orthodoxy mun nan ba, waɗanda ake ganin nan sun ci baya, wanda kuma su suka zo suka assasa mu a ƙasashenmu, da sun yada mutuncinsu, da ba mu inda muke nan. Matukar ba gyara wannan ba, aikin banza ne. Abu na biyu, maganin abin mutlaƙan, ɓata gari. Ɓata gari wanda suka zamto sana'arsu bambancin addini, Bambancin aƙidu, ƙabilanci, nunkufurci a sa su a gefe. Matikar suna ciki, wallahi tallahi billahi azim, Malam Zakari, babu ci gaban da za mu samu.
Madalla, darakta. Yanzu darakta, ta ɓangaren in ƙungiyoyi waɗanda muka san su sanannu, waɗanda suke amsa wato taimakawa musulmai ko kuma kai kukan musulmai ga mahukunta ko kuma jagororin wannan ƙasa, musamman ma shugaban ƙasar Kamar Paul Biya, har yanzu dai kamar da akwai lauje cikin naɗi cikin waɗannan ƙungiyoyin waɗanda muka san su sanannu. Ba za mu kira sunansu ba, suna da yawan gaske, amma an kasa samun zakara ɗaya daga cikin zakara ɗaya guda ɗaya tilo daga cikin waɗannan ƙungiyoyin.
Zai yi wuya, Malam Zakari, zai yi wuyan samu. Me yasa? Saboda mutanen da suke jihadin aljihunsu, ai ba jihadin al'umma suke yi ba. Ya za ka ce yanzu ka gaya mini, da Kirista suka fito suka yi magana bakinsu ɗaya, da namu suke fitowa suke magana bakunkunansu daban-daban. Wannan bai ishe ka aya ba, Malam Zakari? Ai babu wani maganan ƙungiyanci a maganan ci gaba. Maganar mu ɗaya, mu samu jagora guda ɗaya mara wanda yake da a cikin al'adunsa na farko mai son al'umma, na biyu mai tsoron Allah, na uku gwarzo. Amma har yanzu da matsala. Ƙungiyoyin da kake magana a yau nan, bari in baka ƙaramar misali, wanda kuke ake kira ce ƙungiyoyin addinan musulunci. Wani ƙungiyar addinin musulunci ɗaya zaka kira wanda matsalar musulmai hakikatan an zo an fito ana magance shi? Matsalar fa har yanzu a ƙasar Kamaru, filin binne makabartar mu matsaloli muke da shi, filin da za mu yi makarantu matsaloli muke da shi. Gwamnati ta ba da filaye da yawa wanda a yau za ka ga cewa ana gina likitoci, ana tallafa musu, musulmai ba su da shi. To wani ƙungiya kake magana? Za a iya yin ƙungiya awam gama garin mutane, in ba da gishiri ka bani manda, amma masu ƙoƙari ma a ƙungiyoyin mata ne. Allah ya saka musu da alheri, iyayenmu ne. Da ƙoƙarin da suka yi suka tallafa mana muke zuwa makaranta, amma ta wajen mu shashin maza akwai matsala. Idan ka ji ƙarfin ƙungiya ana yawan kiranta, Malam Zakari, ba ta shekara 5 idan ta yi yawa. Yau a je a haɗa wata wasa, gobe a ce an yi taro, an yi kaza kaza. Idan ka lura, domin na gani na yi nazari a kai, za ka ga ana ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, lan lokaci kaɗan kaji ma ya tsaya. Ka san don mai sa? Saboda ƙungiya ne ta suka ta'allaka tauhidin su akan mutum ɗaya. Duk ran da mutum ɗaya ke tallafa ma ƙungiya, ƙungiya ta faɗi. Saboda mai sa? Shi ba Allah ba ne. Akwai cuta, akwai mutuwa, akwai karayan arziki ma, kai akwai kurkuku ma, duk wannan yana nan zai iya zuwa. To me muke a nan? Mu koyi ƙungiyoyi irin na kiran sani. Malam Zakari, ina zuwa taro da ƙirori a ƙasar Kamaru, musamman wato West, zan ɗauki maka ƙasan Garfi, Malam Zakari. Kaga a ƙasan Garfi Chinese sun kasa buɗe fatiri, sun gaji sun gudu. Yau idan ka shiga cikin Kamaru kasuwanni kana faɗa da Chinese, suna yin grossist, suna da manyan kantuna, amma suna faɗa ma da ƙananan talakawa a hanya masu sayar da kaya. A ƙasan Bafoussam in suka duk aka haɗa kai aka yi sayan komai nasu, suna ta gudu. Ga abin da ake kira ƙungiyanci, Malam Zakari. Amma duk abin da muke yi na wasa ne. Yau a ce limami ya yi magana, a'a gobe wani sarki ya fito ya magana, jibiwa ne ya magana. Dukkanmu mu haɗu akan abu ɗaya. Wane ne zai zo a yi magana da shi a lungu? Idan mun fito waje muna tare. Ina faɗan maganar nan kullum, Malam Zakari, maganar Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji ganshin rahama. Ya ce matsalar mu na Izala ɗarika matsalar cikin gida ne, in an fita mu duka abu ɗaya ne. To irin wa'annan kwatancen su ne suka fi dacewa da wanda ke so al'umma ta canja, amma ba yadda muke gani nan ba, Malam Zakari. Muna fahimta? To wannan shine tafiyan da yake ba ta da matsala, tafiya wanda ba a kan ɗan adam ake tsayuwa ba, a kan jama'a. Idan muna haɗe da shi sa nake yaba ma ƙoƙarin da Hausawa na Northwest suke yi ƙarƙashin jagorancin General Usaini Jibo. Ɗan makaranta ne, babban ɗan sanda ne da sauransu. Ya ce mu haɗu gaba ɗaya mu haɗa wa'annan kuɗin. Ko da yake an samu wasu tsirarun mutane baya-baya suna kushewa. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Kowa ya yi rigegeniya wajen aikin alheri.
Kowa kuma ya ɗauki cashin da zai iya. Amma a yanzu da nake gaya maka, ƙungiyoyi sun kasance abin mamaki, saboda mai aiki suke yi ma wasu dodonsu, ba aikin al'umma suke yi.
Madalla, darakta, mun gode.
Nike godiya.